Da jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake haɗuwa a cikin shirin Gamzaki, shirin da yake zo muku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. Shirin Gamzaki shiri ne da muke tattauna muhimman batutuwa a ciki ta hanyar gayyato masana masu yin sharhi da fashin baki a cikin shirin. Sunana Abubakar Salihu Dan Sunsu, ni ne zan gabatar da shirin, sai a dakace mu. To madalla, ga wasu daga cikin batutuwan da za mu tattauna a kansu. Za ku ji cewa gwamnatin tarayya na ƙoƙarin bullo da wani tsarin ilimin makarantun sakandare a faɗin Najeriya wanda zai maye gurbin wanda ake da shi a da na ƙaramar sakandare da kuma babbar sakandare. Ministan ilimi Dr. Tunji Alausa ya ce gwamnati za ta bullo da tsarin da zai maye gurbin wato JSS da kuma SSS da ake da shi a baya. Ya bayyana cewa bincike ya gano cewa yara kimanin miliyan 20 ne ba sa iya tsallakawa daga ƙaramar sakandare zuwa babbar sakandare. Koya masu sharhi suke kallon wannan tsari? Za mu ji abin da za su ce. To idan muka je ga batu na biyu, za ku ji cewa gwamnatin tarayya na yunkurin bullo da wasu tsare-tsare wanda za su haɓaka shirin nan na yi wa ƙasa hidima, NYSC. Abubuwan da aka ƙirƙiro wajen guda bakwai ne sabbin tsare-tsare ga ita wannan hukuma. Abu na farko shine za a mai da jagoranta ita hukumai ta koma hannun farar hula a madadin sojoji. Sannan za a sauya tufafin da suke sanyawa, wato kaki. Kazalika za a canza tsarin makonnin da ake shafewa a sansanin horas da matasa daga makonni 3 zuwa makonni 4. Sannan za a kirkiro da wasu tsare-tsare guda 11 na koyar da sana'o'in hannu a dukkanin faɗin shekara ɗaya da waɗannan matasa ke gudanar da wannan shiri. Ko da ke gwamnatin ta ce za ta aika wa majalisar dokoki domin yin nazari akan waɗannan sabbin tsare-tsare domin sanya su a cikin ita dokar ta NYSC da maye gurbin wadda ake da ita a da. Za mu ji abin da masu sharhi za su ce. To batu na uku akan makamashi ne, gwamnatin tarayya ta yi gargaɗin cewa za ta ɗauki mataki ga 'yan kasuwar man fetur da ta samu suna tsawwala farashi a gidajen man su. Hakan dai ya biyo bayan koken da 'yan Najeriya ke yi bayan saukar farashin gangar ɗanyen mai a kasuwannin duniya. Sai dai 'yan kasuwar sun bayyana cewa a shirye suke su ma su rufe gidajen man su idan har gwamnatin ta tilasta musu su wato sauya farashi ko kuma su ƙayyade farashi. A kasuwannin duniya dai farashin gangar ɗanyen mai yayi ƙasa tun lokacin da aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin da ake yi tsakanin Amurka, Isra'ila da kuma Iran. Shi masu sharhi me za su ce akan waɗannan batutuwa? Batutuwa guda uku kenan da za mu yi nazari akan su. Bakin da muka gayyato akwai Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua Katsina a sashen koyar da kimiyyar siyasa. Ina maka barka da shigowa, Dakta.
Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam. Akwai kuma Farfesa Muktar Alkasim, malami ne da ke koyar da aikin jarida a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zariyan jihar Kaduna. Muna maka barka da shigowa, Farfesa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Wa alaikum salam. Akwai kuma Dr. Sama'ila Balarabe, shi ma malami ne da ke koyar da aikin jarida a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Muna maka oyoyo, Dakta.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To masu saurare, bari mu fara da Farfesa Muktar Alkasim. Farfesa, kasantuwar ka malami wanda ya daɗe a tsarin ilimi, ya kaga wannan sanarwa ta a yunkurin sauya tsarin ilimin sakandare ya tashi daga JS da SS da aka sani zuwa kawai bai ɗaya?
To na karanta wannan rahotanni da suka hito daga kafafen yada labarai daban-daban, inda shi sabon ministan ko kuma ministan ilimi na yanzu, watakan Dr. Tunji Alausa, ya yi wannan jawabin cewa akwai yiwuwar za a canza wannan tsari. Ka san da tsarin da ke gare mu ana ce mashi 4334 system kenan. Wanda a yi a shekara 6 a primary, a shekara 3 a karamar sakandare, a shekara 3 a babbar sakandare, sai a ta jami'a a yi shekara 4.
Wato 6334.
634 system, sorry.
6334 system.
4 6 6. To na ji kuma na ji hujjar da ya kawo a cewa yanzu ƙididdiga ta gano cewa wajen yara miliyan 20 ba sa tsallakewa idan suka gama JS su tafi watakan babban makaranta ta SS, wanda ya sanya suke ganin tunda ba a tsallakewar, to gwamma a yi karatun bai ɗaya. Shi ne idan ka shiga JS1 Ba watakan zaka ci gaba da karatu har sai ka kammala secondary school kenan. Ba wannan rabuwar da ake jarabawa tsakiya, wanda a jarabawa tsakiya. Amma ban gamsu da shi wannan tsarin ba, kuma ina da hujjoji masu ƙarfi da sanya ni abun bai burge ni ba kuma ban gamsu ba. Watakan drop out, watakan mutane yara su bar makaranta, za a ganin ana samun shi a matakai daban-daban. In kana maganar Najeriya, drop out ana samun su ma har yanzu ana samu sosai, miliyoyi waɗanda ba su tsallakewa daga gama primary school zuwa su ma karamar secondary school nan. Musamman mu in aka yi magana arewacin Najeriya, akwai wannan drop out din. Yara sun yi primary amma ba su gamawa, za su shikenan sun gama, shikenan ba za su je JS ba. Haka kuma ana samun drop out kamar yadda ya magana daga JS din zuwa SS. Ana kuma samun drop out daga SS din ma baki ɗaya, wanda ba su ma zuwa jami'a baki
Wato kai farfesa kana ganin a kowane mataki na karatun nan ana samun wanda ba sa wucewa, ba wai iya wannan matakin na karamar sakandare zuwa babba bane?
Ana samu. Ana samu, ba ma kai hasali ma ba ma wannan drop out ba, har yanzu ana samu musamman arewacin Najeriya wa'anda yaran da ba a enrolling, wata kan yaran da ba su zuwa makaranta ko Ba ma a sanya su makarantar boko har yanzu.
Ba a ma sa su makaranta.
Saboda haka abin da ke ga gwamnatin tarayya shine a zo a tantance, a ƙididdige wani dalilai ya sanya ake samun wannan drop out ɗin. Ka cire man waɗanda ba sa zuwa kwata-kwata. Me ya sanya yaro ke fara primary school ya gama primary amma bai ta JS ba? Me ya sanya yake gama JS bai ta secondary school ba? Wa'annan indices ɗin, wa'annan watakan abubuwan da ke sanyawa haka na faruwa, shi gwamnati za ta kalla kuma shi gwamnati za ta yi addressing in tana son ta yi boosting watakan issue na drop out, watakan a daina samu ko kuma a rage shi zuwa matuƙar ragewa. A gurguje zan faɗi dalilan da ya sanya. Wasu akwai cultural
Al'ada.
Al'ada kenan, index ta al'ada, akwai ta attitude, akwai ta economy.
Ɗabi'u da
Yawwa, akwai yawwa ɗabi'u, akwai tattalin arziki, da akwai ta addini, waɗanda duk suke taimakawa wajen wannan abubuwan. Akwai matsala ta infrastructure, ta kayan aiki. Yanzu mu da in ka zo tun da arewa muke wannan maganar, har yanzu za ga cewa tattalin arzikinmu da talauci da mutane ke fama da su na ɗaya daga cikin abin da ke riƙewa yake sanya 'ya'yanmu ba su ci gaba da karatu, ko daga primary ne zuwa secondary, ko daga JS ne zuwa SS. Wani uba yana ji yana gani yana ƙaunar yaron shi ya ci gaba da karatu, amma dole yake haƙura ya ɗauke shi ya maida shi gona bacin ya gama primary ko bacin ya gama SS. Dole yake ɗaukar shi ya tai da shi kasuwa don ya taya shi neman abincin da za a ciyar da iyayen shi. Dole kuma wani ke yin wani abu makamancin wannan. Abu na gaba, har yanzu addini da na da tasiri, wanda wani yana ganin kawai musamman 'ya'ya mata, daga inda ɗaya shi ta balaga, ko a wani age ta balaga, to in Allah ya yarda zai fitar da ita daga makaranta domin yi mata aure. Wata sa'a balaga tana zo masu suna in primary school, tana gama primary school ya yi mata aure, saboda ya yarda da cewa Allah abin da ya umarce shi kenan. Wani a JS din za ta yi wannan. Ina fata ka gane. Akwai wa'anda har yanzu ake ganin abun kunya ne ka bari ɗaya ka ta balaga ta kai wani maizani ba tare da kai mata aure ba. Na culture, na al'ada ma ce, wani abun kunya ne in ka je cikin ƙauyukanmu da sauransu. To saboda haka, sannan abun da nake so in faɗa a gurguje, Abubakar, shine har yanzu idan dai kai matafi ne cikin Najeriya, kana ganin yadda yara ke yin kilomita 2, 3, 4, 5 daga ƙauyen zuwa wani ƙauye neman makaranta a kowace rana. Yaro ya fara tafiya tun da nisan zango tun daga ƙarfe 7 na safe, amma ba zai isa makaranta ba sai ƙarfe 9 na rana. Wannan wahalar tana sanya yaran da kansu, ba ma ko iyayensu ba, su yi withdrawing su daina makarantar saboda babu kayan aikin, babu makarantun wadatattu, babu. Waɗannan su ne system ɗin is good, yana nan yana da kyan shi wannan system ɗin na 6334 system, but ita waɗannan abubuwan ne gwamnati ya kamata fahimtar su, ta gaya za a yi addressing ɗin su, ta boosting tattalin arzikin mutane su ta daga talauci, ta ƙara yawan makarantu, ta ƙara wayar da kan al'umma kan muhimmancin ilimi da babu 'ya'ya mata da ƙanana damar su ilimi. Wannan shine ya kamata a addressing. Amma ina tabbatar maka dan an maida shi JS 1 to 6 straight, ba dole ba ne a samu wannan abin da ake so, wannan drop out da za a ci gaba da samun sa.
Dr. Sama'ila, na ji shi Minista Tunji Alausa a wani taro da aka yi na kila wani kwamiti na haɓaka ilimin makarantun firamare, ya ce tunda aka ƙirƙiro wannan tsarin a shekarar 1982 wai bai haifar da ɗa mai ido ba ko kuma bai cimma manufofin da aka kafa shi ba. A yanzu kana ganin idan aka dunkule karatun daga ƙaramar sakandare zuwa babba, ɗalibi ya yi kai tsaye, zai cimma ko zai biya buƙatar da aka yi domin sa kuwa?
To, ina ga Abubakar, yana da wahala a ce an cimma wannan buri.
A dalili kuwa dama Najeriya ta yi shura wajen zuwa da manufofi irin waɗannan. A zo abu sabo a haɗa shi kan wani abu na tafiya, amma da ƙarshe ya cikin ya cin nasara, sai a yada shi a ɗauko wani. Kafin a zo a 6334, a yi da ana yin 654, za a ce kai primary shekara 6 kamar yadda muka yi, za ka yi secondary shekara 5, za ka yi GCE, gama ka tafi babban makaranta, polytechnic, college education ko university ka je ka yi. To daga baya sai aka ce a raba, a kawo wannan, a raba a junior secondary school kuma a senior secondary school. Kuma ita senior secondary school a ce aji 6, a ɗauko wani ɓangare na makaranta ta gaba wata ka higher education a kawo shi na a koya ma yara. To ka nan inda an bi shi yadda ya kamata, za a ci tsari ne mai kyau. Amma kamar yadda ya faɗa, tun daga 1982 gaskiya ba abin da ya haifa, kuma laifin system din ba ne ba. Ni inda suna ne ma, tunda za a ɗebe ita wannan JSS ɗin nan, an yadda ka a maida shi ma shekara 5 kamar ta da, sai fi an rage ma iyaye nauyi. Kuma ɗaya shi da jarabawa da aka yi ita ma ta taimaka an rage ma iyaye nauyi na biyan kuɗin jarabawa yara sauran su, ba na amfani JSS ɗin nan. Amma kamar yadda professor ya magana, in ka kalli abin gaba ɗaya, wata ka shi tsarin ilimin ne ke da rauni, Abubakar. Duk tsarin za mu kawo Tsari baki ɗaya.
Tsarin baki ɗaya.
Duk tsarin za mu kawo ilimi yanzu daidai zamanin mu, in bai daidai zamanin ba, to ba zai nasara ba. Abin da ake buƙata yanzu, saboda duniya ta canza, bukatu sun canza, fasaha ta zo, a samu functional education. Abin da ya sanya iyaye yanzu yana da wahala su ɗauki nauyin iyayen su je su karatu, yana da wahala saboda da aka faɗa baya bayan nan. Kaga haka tsaron nan ta taimaka sosai wurin mai da iyaye matalauta, ta taimaka sosai wurin hidda yara makarantu, saboda iyayen su kuma yan gudun hijira, ba a zuwa makarantu da sauran factors da aka faɗa. Amma inda da shi tsarin ya zama tsari ne wanda na ka koya dan ka je ka yi amfani, ka yi sana'a, ko kuma ya baka mafita, na ina tabbatar ma cewa iyaye za su ba da goyon bayan su ci gaba da karatu daga mataki zuwa na gaba. Amma abin da ke faruwa, Abubakar, yanzu ka je ka duba ka ga irin ɗaliban da ake fiddawa daga manyan makarantu, ka ce polytechnics, ka ce makarantun koyar da malamai, college education, ka je university a duk shekara. Amma yaro nawa ne yake samun dama a ce yana da abin yi ko sana'a hannu ko kuma aikin gwamnati? To wannan yana ba da gudunmawa sai wurin tsorata su kansu iyaye da su yaran cewa in ma na zo ne karatun nan, ai ba abin da zai haifar mani, zan ta wahala, in ta wahala, in da ƙarshe ban samu abin da ke samu. Da ƙarshe yana ba da gudunmawa sosai wurin ƙin jini ko kuma ƙin buƙata cewa mutum ko ɗalibi ko ai ɗalibi su ba shi dama ya zo ya wuce daga wannan mataki zuwa wannan mataki.
Ka goyi bayan farfesa da ya ce tattalin arziki matsalar shi na ɗaya daga cikin abin da ke taimakawa lalata fannin ilimin?
Sosai kuwa, Abubakar. Tattalin arziki Najeriya ba wai ilimi bai ko ina ya taba, amma ilimi shine gaba. Saboda haka abin da ya kamata in gwamnati tarayya da yi ne, na yadda a ɗebe wannan jarabawa ko da shekara 6, amma ni ban goyon jarabawa na ba ta na amfani, saboda JSS ba ta baka aiki kuma burden ne, nauyi ne ga iyaye. Amma a tabbata cewa yanzu an kawo tsarin da zai zama ilimi ya zama attractive, wata ka zai yana zama yana jawo hankalin iyaye da yara su je su karatun nan. Misali, idan yaro tun daga primary ya kasancewa abin zai koya wata koyo ne na da hannunka, practical kenan, practice zai yi, ya koya da hannun shi, zai je ya koyi aikin kahinta ko aikin walda ko aikin kanikanci ko wata sana'a wadda ya ga ana yi wadda zai iya yi, kuma ya gini cikinta, ya ga cewa ya kware. To ina tabbatar ma cewa ba zai ji kaikayin cewa ya wuce ya gaba ko iyayen shi. Amma lokacin da aka zo ana tafiya da tsari irin na yanzu, Abubakar, yaro tun daga primary an sashi, ko ma kila tun daga inda ake nursery yayi nursery, ana koya mai abin da yake abstract, wato ba fili bai ganin shi, theory ake koya mashi. Haka in ya zo primary haka zai karanta. So tunanin kowa Najeriya shi dai so yake in ya gama aiki, in ya gama karatu, ya je samu aiki, aikin gwamnati, kuma aikin babu shi. Saboda haka theory da ake koyawa shi ma ya maida mu baya. Shi yasa ga ba mu da tunani mu kawo wani ci gaba, ba mu da kere-kere, ba mu su abubuwa. Saboda haka dole sai an mai da ilimin ya kasance ya jawo hankalin iyaye da yara sun zo suna ganin cewa akwai amfani za su samu. Abin da ga Abubakar shine professor ya magana kan dole sai ilimi ya zo a doorstep, sai an kawo ilimi kusa da iyaye, kusa da yaran. Saboda tsakanin Allah har yanzu da ana ganin an zama makarantu amma ba su isa ba.
Amma akwai fasahohi na zamani yanzu, ana ganin ana ƙoƙarin cusa su a fannin ilimin.
To ka Abubuwa guda uku ne.
Ba ka ganin hakan suna taimakawa
Sai kana da ita na'urai ko kwamfuta ko ta Android. Mutum da ke da ita, ana batun chunk of people ko mutane masu yawa suna karkara. Sai da wutar lantarki. Na biyu kenan ko Najeriya ko sun ba wutar lantarki yanzu aka ba, yanzu aka in muke magana ba wutar lantarki. Sai da ita kanta service din ko network din, ka gaya mai ina ke da wannan. Wata ka ba za mu sa dokin mu kafin shi jikin dokin, dole mu tunani me ya kamata mu yi. Wannan da kyau, amma zai hada da shi gaba da shi, amma zai amfani ne a cikin birane. Amma kana batun inda ake rashin zuwa makaranta, ka je ƙauyuka, su aka bari a baya. Saboda haka abin da ke ni sai an ɗauki ilimin an kai shi ƙauyuka. Kaga akwai wata dabara daga ana yi a wasu ƙasashe masu tasowa wanda ake mobile schools ɗin nan. Ana iya ƙirƙirar wasu makarantu mobiles ne, makarantu ne amma bisa mota.
Kamar an taɓa yin wani shirin NDE on Wheels, inda ake koya ma mutane sana'o'i, matasa, amma bisa cikin motoci ake kai motocin a koya masu. Sai a kai makarantun nan bisa motoci on wheels, a je a kai su inda yara za su tafiya kilomita 2, kilomita 3, a kai su a koya masu, kuma koya ta hakika wadda ke da kayan aiki da malamai da abin da ake buƙata irin wannan tsarin, za ka tarar cewa an samu abin da. Amma ma dama aka bar irin wannan da iyaye da nauyi tafiyar da ilimin yaran su, ba su da tattalin arziki mai ƙarfi, kuma ba wani amfani da ake ganin ilimin zai haifar, to a tabbatar ma za a ci gaba da samun rashin wannan tsallakawa da ake daga wannan mataki na karatu zuwa wannan mataki na karatu.
Dr. Kabir 'Yan Ɗaki, da ministocin ilimin da ake yi, kowane kan zo da sabon tsari na yadda karatu zai kasance a matakin firamare, sakandare ko kuma ƙaramar sakandare ko babba. Kana ganin matsalar daga sauya tsarin ne, ko dai akwai wani abin da fannin ilimin ya rasa ne shi yasa har yanzu ba a ganin kila yana yin wani tasirin da ake so?
Wato ɗan tsuntsu, kaman yadda kai maganar ko akwai wani abu ne da aka rasa, lallai akwai abin da aka rasa. Wato Najeriya, idan ka lura, ba wai program tsarin ilimi ba kawai, kusan duk tsarin da aka taho da shi za ka gan shi ko da on paper mai kyau ne, so sai wasu factors su shigo su lalata shi. Idan muka dawo ta fannin ilimi, ni ina ganin cewa ba wai canza tsarin wani 6334 system ba ne ko wani an, wato abin ne ba a yin shi yadda ya kamata. Ka gane, idan da an ɗauki ilimin wato da daraja, ka gane, da mahimmanci yadda ya kamata, so ina tabbatar maka wannan drop out ɗin da ake magana za a samu ba za a samu ba. Matsalar Wanda za su daina makaranta.
makaranta.
Misali, yaro wanda ya zo ya gama primary school ya shigo secondary school, idan ana koya mashi yana fahimta, yana ganewa, ka fahimce ni, zai riƙa jin daɗin ya zo makaranta. Ka gane, na taɓa koya a primary school, ina lura da yadda yaran suke responding on different malamai. Ka gane, idan yara suna jin daɗi, ba masu primary ba, ko a manyan makarantu, idan yara suna jin daɗin koyawar malami, wato suna gane abin da yake koyawa, so za ka ga suna shauƙi idan darasin wannan malamin ya zo. Ka gane, ina so in haɗa maka wannan bayanin da na yi da maganar economy, wato tattalin arziki. Ka gane, kamar yadda professor ya magana, kaga kawo tattalin arziki a cikin factors ɗin da suke sa yara su koma suke zuwa makaranta ko su daina zuwa. Shi wannan tattalin arzikin ya ta'allaka da na yaran, wato iyayen yaran, sannan kuma da su malaman da suke koyawa. Idan aka ce maka tsarin ilimin ana yin shi yadda ya kamata, ko an canza shi ko ba a canza ba, in dai an riƙe malaman da daraja irin wadda suke da ita a da, ka gane, ba za su riƙa yin ƙiwuyar shiga aji ba. Misali, lokacin da muna primary, akwai time ɗin da za ka ga ko monitor ko headmaster zai zo ya tadda malamai, especially malamai mata, su yi haƙuri, suna cikin staff room. Idan monitor nan ya zo ya kira su ya ce musu period ɗin su ta yi, ka gane wani abu, bai kamata ma a ce malami sai period, sai an gaya mashi period ɗin shi ta yi ba. Period ɗin shi ta yi, ko kuma headmaster ya zagayo ya ce a shiga aji. Lokacin muna jin kaikai, ba ma jin daɗi, muna ganin kamar ya takura mana, especially idan aka ce maka an gama breakfast da period ta biyu ta breakfast. Lokacin dama malami wani bai karya ba, wani da ƙyale zo, gajiya ta fara sauko mai, yunwa ta fara nan na gashi, so zai ji bai son shiga ajin. So lokacin da zai shiga ajin ma, ko da ya shiga, za ka ga cewa ba yadda zai tsinana.
Amma kai da kana ganin a inganta rayuwar malami shine zai gyara ilimin. Amma shi ministan bai hango wannan ba, dan baya ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa wanda za a gyara ilimi.
To ai duk idan ba a yi wannan ba, tun daga primary school har sama, duk irin yadda zai canza wannan system din ya zama 6 wane ne, 7 wane ne, ko 10 wane ne, wallahi ba zai ilimin nan ba zai gyaru ba. Saboda ai duka tsarin yanzu da suke so su canza, ai ilimin ne suke so su gyaru, ya gyaru ko. To sai an inganta wa'annan malaman. Bayan an inganta wannan malaman kuma, kaga na gaya maka cewa kuma akwai factor su kansu ta iyayen yaran. Ya zama na cewa a Najeriya ranka ta kaf an inganta wato tattalin arzikin mutane, yadda za su iya ɗaukar 'ya'yansu ko kuma za su iya biya ma 'ya'yansu su kawo su makaranta. Ka gane? So duk wannan, wato shi tattalin arziki da kake ganin shi.
Ta ko ina aka taho a rayuwar ɗan adam yana nan ya yi tsugunne, idan ba inganta shi ba, abin da ake so ba za a samu ba.
Amma kamar a yanzu akwai makarantun da ake ginawa kusan a kusa da ɗalibai ko a kusa da garuruwansu, kuma ga tsarin ciyar da yara 'yan makaranta, duka waɗannan kana ganin ba su isa ba?
To an bai isa ba. Idan aka ana magana ciyar da yara, ɗan tsuntsu, ana faɗa ne fa kawai a baki. Ka je ka duba ya ake ciyar da yaran. Ka gane, idan ana ciyar da yaran nan da kyau, bai yiwa ni an bani ni ke ciyar da yara a makaranta, amma ni ke yin ja, ni ke yin kiba, ni ke sayan gidaje, ni ke sayan hilaye, yaran can ba su canzawa. Ka je ka ga irin abincin da ake ba su.
Ka ganin su suke, kaga su suke yin ja masu dafa abinci.
Kwarai kuwa, ina gaya maka wannan tabbas ne. Ka je ka ga irin abincin da ake ba su. Ya kamata gwamnatoci da na tarayya da na jiha da local government su riƙa zagayawa su ga suwa ya ake ba da abincin. In fact, wayanda ma za a ba su riƙa ba da abincin, za ka ga sai shafafu da mai su ne ake ba, ka gane? Sannan idan an ba yara abinci, su malaman wa? Idan ba a inganta su ba nasu, so abun tsarin bai yi, dan tsuntsu. Idan za a zo a yi addressing din problem din ilimi, wato a zo a yi addressing din shi kafatan. Sun sani, saboda ai irin yadda suke kula da inda suke kai 'ya'yansu makarantun 'ya'yansu, suna ganin ai yadda ake treating, wato yadda ake kula da makarantar da malaman da su 'ya'yan nasu, ai ya sha bamban da wannan da suke kawo 2334 system na magana na public schools, na green white green ɗin nan da ake magana. Ka gane, idan za a sake tsari, a sake tsari, amma wannan wani 633 ba shi ba ne. Allah shi taimaka.
Farfesa Muktar Alkasim, wani abu wanda in an gama makaranta ake yi shine yi wa ƙasa hidima da muke cewa bautar ƙasa da Hausa. Bayan shekaru kusan 50 gashi ana neman a sauya tsarin.
Haka.
Ya ka gani, sabbin tufafi, sabon shugaba, sai kuma ƙarin lokacin kasancewa a sansanin horar da matasan?
Alhaƙiƙa shi wannan tsari na masu yi ma ƙasa hidima tsari ne mai kyau, kuma tsari ne wanda Najeriya ke takama da shi, musamman in aka zo ga al'amarin haɗin kan ƙasa. Ka san shi wannan tsarin asali ya samo ne daga 1973. 1973 baccin an sha yaƙin basasa, yaƙin ƙabilanci, 'yan aware, 'yan wane ne, ake neman haɗin kan ƙasa. Ya za a yi ƙasa a yadda da cewa ɗaya ake, wanda lokacin Yakubu Gowon ina ga shi ya kawo wannan tsarin. Kuma aka ce a riƙa ɗaukan ma 'yan Najeriya matasa da suka gama karatu, a kai su, kowa a kai shi wani ɓangare domin ya je ma ya san ƙasar shi, a yi ma'amala, a san juna, a san menene gaskiya a ƙabila kaza game da ƙabila kaza, menene gaskiya addini kaza game da kaza. Wannan tsari ne mai kyau. Ko mu da muka shiga, kamar ni da muka yi da baya bayan nan, kamar ni yanzu na yi shekara 25 da yin NYSC, bautar ƙasa. Wata kan na ga tasirin haka, saboda lokacin da muka je, mun je mun zanna inda aka kai mu, kuma mun ma'amalanci sauran ƙabilu da sauran al'adu, kuma mun ji daɗin haka. Ina tabbatar maka cewa har yau ɗin nan da nake magana da kai, makwabtana, yaran makwabtana da na zanna lokacin da nake sabis, har yanzu suka zuwa gidana har Katsina. Ni na samu masa admission, iyayen sun ɗauke ni a matsayin ko ba musulmai ba ne, kiristoci ne, amma duka ni ke samu masa admission. Dr. Sama'ila Balarabe yana shaida, suna zuwa har gidana, sun girma, sun na samu masa admission, suna karatu, kawai saboda na je na NYSC kusa da su, sun yarda da cewa ni a matsayina da Bahaushe musulmi ina da ɗabi'a mai kyau da sauransu. Bacin ubansu ya da su, mahaifiyarsu ta ba su da ɗan uwa kamata. Ni ke masu komi har yanzu na karatu. Ni ke na samu ɗaya admission, biyu admission a ABU, ɗaya na samu mata admission a Bayero University, kuma duk sun yi sun gama. Wannan ina proud in hidi mahimmancin shi NYSC kenan. Saboda haka abu ne wanda ya kamata a ci gaba da inganta shi, yana da mahimmanci. Amma yanzu NYSC ya zama yana neman ya drilling daga a sashin ya kauce daga asashin da aka yi na haɗin kan ƙasa, na a tura yaro ya ga sabuwar al'ada, sabbin mutane, ya fahimci ƙasar da rayuwar ƙasar, zuwa wani abu daban. Mafi yawanci kaso da dama bisa ɗari na yanda ake koyarwa matasan nan yanzu ba su yin irin abin da muka yi. Ni a shekarar nan guda da na yi shekara, so ɗaya na zo gida tun da na tafi, ban zo ba sai so ɗaya. Amma za ka ganin yaran mu, ɗan Katsina da an kai shi duk inda aka kai shi su ƙoƙari yake da deployment, ya yi ƙoƙari ya dawo Kano, ya yi ƙoƙari ya dawo Katsina, kowane ne sun ki tafiya. To su ma suna da hujjoji. Hujjojin shine a duba matsalolin da ya sanya yaran ba su da sha'awai su koma su je su zanna saboda su hudaci ƙasar. Na ɗaya, babban al'amari, rashin tsaro. Rashin tsaro ya tada ma kowa hankali. Yanzu yaro da ka ce za ka kawo daga Bayelsa ya taho Katsina, gani yake da ya taho Katsina ya mutu. Kadibar zaman lahiya da kwanciyar hankali irin ta arewacin Najeriya, amma rashin tsaro yanzu ya kasara wannan.
Kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata a tashi a tabbatar da tsaro. In aka a tabbatar da tsaron ƙasa wanda zai sanya mutane su je su yi. Na biyu kuma, dole ne su 'ya'yan a encouraging ɗinsu cewa su je su wakilci al'ummarsu da addininsu da ƙabilarsu a wajen wasu wurare, don a disabusing mind, wato a cire wannan shakku da shaci faɗa da ake muke faɗa game da junanmu. Can a ce nan kaza ne, nan a ce nan kaza ne, nan a ce nan kaza ne. Idan muka taho a gurguje, ina jin tsoron abin da suke neman su yi. Soja na da discipline. Jiya da soja ya lalace, yana da discipline, yana da ɗabi'a, yana da martaba. Cire al'amarin NYSC, shugabancin shi, ka cire shi daga soja ka ba farar hula irin na Najeriya na yanzu, farar hula wanda kullum yana can yana fama da EFCC da ICPC, babban ƙalubale ne. Ni ba ni goyon bayan da suka ce za su cire, saboda wannan sojojin sun sanya mu discipline, akwai tsoro, akwai shakka, akwai biyayya, akwai tarbiyya. Wannan cirewar dan tsutsu ban gamsu da ita ba. Abu na gaba, na gamsu da cewa za a ƙara ma expanding din wannan time din na orientation camp daga sati 3 zuwa sati 6. Wannan in an ƙara ba fa ni'ima. Sannan suna magana yanzu za a zo a riƙa ƙara koya sana'o'i. Sana'o'in ne yana da kyau. Issue na self reliance, issue na skills revolution, abu ne mai kyau idan za a ƙara yin wannan. Sannan idan suka ce za su cire uniform kaki, ba mu san ko me za su yi. Allah ya sanya.
An kawo wata atamfa ko adire ake ce mata.
To ka gani, to Ka ji tsaye a basu da wannan kakakin da kakin nan da wannan boot ɗin nan wanda ruwa, rain and wane ne, under the sun or under the rain, a basu wannan yana da muhimmanci.
ita ce za a ɗinka.
Amma wa'annan 'yan siyasa kar su je su lalata mun program mu na wanda ya shekara 50, wanda kuma ana jin daɗin shi, kuma identity ne na ƙasa. Ko yanzu da ka gama da NYSC, in dai kai ka san abin da kake, ko mace ko namiji ko ina ne, kaga government property, mu har yanzu muna taimaka masa hanya. Ka gamu da su suna tafiya ƙasa, ka ɗauke su ka wannan. Amma wai a ce a kai kawo maka a tanwa, kai ka san abu ya lalace.
Ya lalace.
Allah ya sauke.
Dr. Sama'ila, ana ganin kusan fiye da shekara 50 ba a yi wani tsari wanda ya ɗore kamar shirin yi wa ƙasa hidima ba. A ba suna kamar nuna shakku akan idan aka ɗauke shugabancin aka maida farar hula daga soja, kamar yadda Farfesa ya magana akan ɗa'a da ake sawa matasa, a tashe su da asuba, a kai su su yi parade, a koya musu abubuwa, su bi dokoki na soja, a sa musu ɗa'a ko da wajen inda suke ayyuka. Ya kake kallon wannan sauyi na shugabanci da za a yi?
To, ni ma ina kan layi na Professor Muktar. A duk mun NYSC ɗin nan, mun san ina da muka ratsa ciki. Da na gama jami'a na ta NYSC, that was 1992, shekara nawa kenan? Wajen shekara 30 da Da wajen huɗu kenan yanzu.
34.
Wata ka je wannan wuri, abin ya burge ni. Na yi NYSC a Enugu State. Da na je, ina ganin ɗan jami'a ne, sai na koma, ashe ni ma sai na koma ƙarshen wani. Ƙarfe 5 ɗin nan za a buga, biyar ma kan biyar ma za a busa wannan bugle a tada ka. Kaga ko wani an koya ma da ta tashi da wuri. Sannan kuma a jiya wannan parade ɗin ya sa mu zama physically fit, wata ka wurin takura da muke jami'a, sai karatu sai kwanciya. Wallahi sati 3 na to sai ji kamar doki, na yi ƙarfi in ga ma na ƙara da abuwa. Wannan wata shi wannan drill da ake ba da na soja yana daga cikin kasancewa akwai wani abu above shi wannan intellectual ko kuma mental abu da ka samu na ilimi da ka samu.
Fiye da karatun.
Da karatun ba ka san wanda ke samu, akwai wani abu da ake buƙata gare ka. Kuma an da an kai an kawo shi ne ko da in ta kwana ana ɗauko wannan matasan a ce su je su kare ƙasa, a sa su wani aiki, yana da wannan tasirin. To amma yanzu da aka ciyawa a ɗauki, tsakanin da Allah ni ma ban goyi bayan wannan ba. In kana batun wata kaɗai da'a, har yanzu soja suna da'a kuma su riƙe aikin nan ne kamata. Zan tsakanin Allah, in ka je kamar abin zai burge, akwai tsari da masu koyawai da shugabannin da sauransu, kuma akwai discipline. A ba zan manta ba da muna NYSC lokacin, akwai wani ɓangare na ƙasa na wasu kabilu, sai suka yi musu bore. Ana ba da abinci, suka ci abinci su bai musu daɗi, ba za su ci ba. Ya ce su ƙyale su, mu kuma muka samu dama muka ce muna ci. To wannan ya sa muka samu karbuwa daga wannan sojin, kuma da suka tashi a za a yi ma posting, aka yi mana posting mai kyau cin garuwa ka kenan in discipline. Amma ina yanzu da me zai faru? Farar hula za ka je karɓa da cin hanci da ma a posting zai iya faruwa, Abubakar. Kaga wannan wani abu ne wanda ya kamata a duba shi dai proposal ne, kuma muna wani magana ne ya kasance ta isa ga kunnen su shugabannin, za su cewa ga abin da ya kamata a yi. Abin da gaba shine, tsakanin da Allah, shirin NYSC shekara 50 da aka yi da uku, wallahi ya nasara, yi nasara sosai, saboda bacin an fito daga yaƙin basasa da aka yi, Allah kaɗai suna Najeriya za ta kasance. Amma aka tunani aka yi mutane wancan ɓangaren, a zo na wancan ɓangaren, ka kabilu kala kala, ga abinci, ka ga al'adu da makamantansu. Abu ne mai kyau wanda dai duk da haka nan ya samar da haɗin kan, za a yi cewa don an samu auratayya sosai ma tsakanin masu bautar ƙasa daga wannan ɓangaren har kabilu zuwa kabilu da ba a sani ba. Za ka tafi daga ɓangaren ka tafi wani ɓangare, ka san za ka zauna, kaga an ce za a ce an samu nasara. Akwai soshin da yawa, kuma abin is not bad, abu ne mara kyau.
An samu tafiya mai nisa, an zo da wani tsari, a duba a ga mene matsalar shi. To amma abin da so a yi cikin wannan review din, ko yana da kyau a ce a review, amma a ga ina ne key problems, ina yake matsaloli wanda a gano lalle matsaloli ne.
Ai kana ganin kamar ba su bayyana matsaloli ba, kawai dai sun ce za su yi sauye-sauye ne.
Ba Dai ba matsalolin ba, sai bai da matsalolin ba. Kamata a zo a tracking din shi, a bincike, sannan a zo a bai a ga me matsalolin shi, a sai a hido manyan matsalolin, key problems, a hido su, a ce to wuri kaza akwai matsala. Yanzu Professor Mutai ka misali, ya kawo ta misali shi tsaron nan, kaga matsala ce. Sai a ga ya za a yi in NYSC za a yi, ko da regional NYSC ne misali, a ce a to in kana wani a aje kusa da, tunda ai dama dawo suke yi unofficially, ƙarya ake yi, to a aje kusa da inda kake yankin ka domin ka samu sauƙin tahiya. Saboda zan kace dan kudu ya zo nan wurin, hankali zai tashi, ya kashe mutane ake yi.
Eh, na ji a cikin jawabin shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce kamar za su ba da priority, wato fifiko ga high risk state, wato jihohi masu haɗari, kila a riƙa aje 'yan jihar a nan ko kuma wanda suka tashi a nan, wanda mazauna nan ne amma ba 'yan asalin jihar ba.
Kwarai kuwa, na ga yawan magana. To kaga shi da magana, amma shi tsarin ya kamata duk sun lura da wannan abu ne mai kyau. An yi wannan zai taimaka sosai. Abu na gaba, Abubakar, nake so magana kan shi ne tsarin NYSC din da ake so a canza shi. Yana da kyau, yana alaka da magana da muka yi ta canza 6334 ya koma kawai 6.
Sauya tsarin.
Eh, wannan iri yana alaka shi canji ne za a yi, amma ba a lura abin da ya kamata a yi ba. Ana so tsarin nan ya kawo wani canji na a ba akwai matasa sana'o'i. Wallahi tallahi akwai mindset dan Najeriya, wallahi da yanzu zaka da shi sai ka zo ka mai a tunan canji ma, sai ka san tunanin shi karɓi cewa Ɗabi'a shi cewa idan na gama karatun nan, to gaskiya akwai damammaki zan iya samu.
An sauya masa ɗabi'a.
Har yanzu akwai mentality ko ɗabi'a ko tunanin cewa kowa in gama so yake samu aikin gwamnati. Na ɗaya kenan wurin. To wannan sana'o'in ai kaga ai yanzu ana goyon entrepreneurship a makarantu har matakin ina ga har masa ana entrepreneurship yanzu. Amma mutum nawa ne ke gama karatun diploma ko NCE ko digiri ya dawo zai yi sana'a? Sai ga shi na ta yawo yana neman casual, ana bashi 10,000 ko 15,000. Kaga sai an cin tunanin al'umma. Bacin wannan kuma, a lokacin marigayi Buhari an zo da shirin N-Power, wanda ya zo ya empower matasan da ba su aiki. To su ma NYSC ɗin nan, wannan domain ko areas guda wajen 11 aka ce za a koya masu ko za shiga. Ya kamata a ce akwai wani start up package za a ba su, wanda after NYSC ɗinka yau a baka wani tallafi ko wani capital ko wani jari wanda gama ce to kai mun sallame ka je ka fara sana'a. Kuma ba sana'a ba, a sa wani tracking mechanism, wani abun zai bibiya a tabbata cewa duk wanda ya gama service ɗin nan wanda aka tallafa mashi, ko ba duka ba, an bi an samu nasara. Amma dai ina gudun ka zo a canza abin nasara tsari, kuma daga baya a tafiya a tafiya sai a yi sokon bukuwa ta nisa, sai kuma ta dace shiga wani nisa ta daga baya ta ba shi muke kauce ba. Allah ya sauke.
Dr. Kabir 'Yan Ɗaki, baya ga waɗannan sauye-sauye, kai menene ka hango wanda da ya kamata a ce gwamnatin tarayya shi dai ta sauya, ba waɗannan ba?
Wato ni ina ganin kamata ya da a ce an inganta abin ne ta misali kamar koyan sana'o'i, duk da sun sa koyan sana'o'in, ya zama na cewa idan aka koya musu sana'o'in kuma akwai wani package apart from abin da ake ba su wata-wata.
Kamar wani guziri ko kayan fara sana'a ko kayan aiki.
Idan ka gama za a ɗauki wani package da kayan aikin abin da ka koya, ka gane, a camp ɗin misali. Kuma ma idan ka a wasu akwai ai sana'o'in da idan aka daga camp ɗin za a iya tura ka wajen wayannan sana'o'in, ka gane, wanda idan mutum ya gama a bashi wannan package ɗin ya taho gida da ɗan abin da ya tamalmala, tana yiwa yana iya buɗe wani ɗan mini factory, ka gane, wanda zai ci gaba da rayuwa da kanshi, tunda gwamnatin tana nuna cewa ba ta da inda za ta zuba mutane, ba ta da inda za 'ya'yan talakawa, ka gane, saboda su da 'ya'yan suna da inda za su sa su, amma 'ya'yan talakawa tunda babu a inda za su sa su, sun ce wuri ya cike, to sai zamana ana ba su package da wasu abubuwa masu kwari a zo a yi. Saboda wani abu da nake so in yi magana kamar shi shugabancin, duk da sun yi magana kan shugabancin, idan aka mai da shugabancin NYSC a wajen 'yan siyasa, ka gane, don 'yan siyasa za su riƙa ba.
Ai Fararen hula aka ce, ba 'yan siyasa.
'Yan siyasa ne za su riƙa ba, ba wani magana fararen hula ba ne. Da za a ce career, ko da career civil servants ne na NYSC ake ɗaukowa, sai wanda yake da alaka sosai, ka gane, da kowane irin jam'iyya ce take mulki a wannan lokacin.
Wasu na ganin cewa yunkuri ne na raba wato mulkin farar hula da duk wani abin da ya shafi soja, shi yasa ake so a cire sojoji daga wannan.
Ka gane?
Kai kana ganin haka ne?
Ba haka ba ne. Ba za su iya cire sojoji ba daga cikin sabgar mulki, saboda in dai har akwai insecurity a ƙasar nan, so kaga dole sai soja ya shigo ya yi aiki. So kaga ba za a iya cire sojoji ba. Kuma su ma sojoji ai su ma institution ne na gwamnati. Dan ana mulkin siyasa ba za a ce wai ba za su zo shigo su ma su taka rawa ba. Abin da nake so in gaya maka, dan tsuntsu, mutanen nan sai sun fara fiddo certificate din NYSC da alamar jam'iyya. In dai Allah wallahi, saboda wani idan aka kawo wani irin yan barangan ɗayan nan, yan banga shugaban kasa na ƙwarai, wallahi sai ya buga hoton party.
Logon party jikin NYSC.
Kana ganin kila a ce jam'iyya mai alamar kunnen doki a yanzu a ƙarshe sai ta ce ta saka logon jam'iyyar ta saboda ga sauye-sauyen da ta kawo?
Wallahi daga gefe za tana iya buga shi daga gefe ta nuna cewa ai ta ma yi ƙoƙari. Shine gaskiyar magana. So kamata ya a ban ma wa'annan sojojin su ci gaba da abin, a ci gaba da instilling discipline, saboda mutane da yawa idan suka je service ɗin nan, zaka ga a wurin duk irin girman kan mutum da faɗin rai ne, ko daga gidan waye hito, zaka ga yana dan zama aka ya dan kama kanshi, ka gane, saboda wannan abun nan ɗin. So ni gaskiya, kamar yadda duk bayanai suka gabata, ina ganin kamata ya yi tsarin nan a bashi yadda yake, a inganta shi ta wani fuskar. Sannan kuma ko wayannan uniform din da za a canza musu, wayannan uniform din namu suna da kyau. Zaka ga a duniya ma ko an ana tallan NYSC din, zaka riƙa ganin shi very beautiful, abu mai kyau. Amma yanzu za a je a ɗauko wata atamfa. Yanzu idan aka ce za a ɗauko atamfa
Kakin yayi kama da na sojoji, watakila shi yasa.
Ba wani kama da na sojoji da ba wani kama da na sojoji da ai yanzu idan aka ɗauko atamfa, ai akwai atamfar da ta yi suna misali a arewacin Najeriya, akwai atamfar da ta yi suna a kudancin Najeriya, akwai atamfar da ka ganta ka san ta Yarbawa ce, akwai atamfar da ka ganta ka san ta Hausawa ce. To wacce ce za su ɗauko su ɗora? Ka gane? So daga nan wurin kowannan atamfar da kake gani da za a canza, wallahi suna iya liƙa logon jam'iyya. Ba wai ina magana wai jam'iyyar da ke mulki ba yanzu, a'a, ai wata jam'iyyar za a ƙara wata jam'iyyar da za ta yi mulki. To sai sun riƙa dan liƙa waɗannan abubuwan daga asalin cewa kamar suna wani kamfen ko kuma suna nuna cewa sun yi wani abin Da hoton shugaban ƙasar da ke wurin, ka gane?
Da hoton shugaban ƙasa.
Akwai batu na koda ba matsalar tsaro ba, amma matasan da yawa ba sa son yin hidimar ƙasa inda aka tura su. Kana ganin da ya kamata a ce ita gwamnatin ta yi bincike akan wannan, koko dai wannan wani abu ne wanda dama an saba da shi?
Wato ai kamar bayanin da Professor Muktar ya magana, kaga issue na insecurity yana ɗaya daga cikin major factor na yanzu. Duk da dai tun kafin insecurity zaka ga yawancin mutanenmu, especially duka dai da kuɗin da arewa, saboda zaka ji an ce idan ka je kudu cin mutane suke, idan ka because lokacin da zamu tafi Ibadan, muna cikin mota, wani dan wani gari, dan Kano ne kai ma sun ji su suka sani, ya ta kuka, ya ta kuka, ya ce min shi da Kano ya primary, na Kano ya secondary, kuma ya Bayero University, kuma shi yanzu ya to, kuma shi gaskiya bai iya zama wurin nan. Ya ta kuka wallahi, ya kasa zama, ka gane? So ya kamata a riƙa barin mutanen, ka gane, a ƙyale iyaye, hada mu iyaye, ka gane? Sai a kawai ba a san a yi nisa, saboda wato wani bala'in son 'ya'ya da muke da shi yanzu, ka gane, ba mu san mu yi nisa da 'ya'yanmu. So unlike iyayenmu, su suna iya haƙuri su ƙyale mu, sai mutum ya tai Nnewi, garin su Ojukwu, ya je wa service, ba abin da ya tada musu hankali. Allah shi taimaka.
To masu kallo da saurare, shirin Gamzaki ne yake zo muku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. Za ku iya kallon cikakken shirin a shafin YouTube da kuma Facebook na Alfijir Radio. Kuna iya sauraron mu ta intanet a alfijirradio.com ko legendfmdaura.com ko ta Zina Radio da Radio Garden da kuma TuneIn. Shirin zai ci gaba, a dakace mu. To barkanmu da dawowa, shirin Gamzaki ne kuke kallo da saurara daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. Ga ci gaban shirin. Farfesa Muktar, 'yan damba na cewa wai ana so a sa zare tsakanin gwamnatin tarayya da 'yan kasuwar man fetur. Saboda a kasuwar duniya ɗanyen mai ya yi sauƙi, amma a zahiri man da ake tacewa fetur ya ƙi yin sauƙi. Ya kake kallon wannan dambarwa?
To wannan zare gaskiya muna son a sanya shi, in dai wannan zare aka sanya shi tsakanin ita gwamnatin da 'yan kasuwan man, in dai talaka zai samu sauƙi. A kasan daman ko satin da wuce mun yi magana kan wannan cewa yanzu ana ta kiraye kiraye ko ta ina, ana yi gaya ma 'yan kasuwan man Najeriya suwa Allah suwa Annabi su sauƙaƙa ma 'yan Najeriya, su ji tsoron Allah, saboda wani abu ne wanda hankali baya ɗauka. Abin da ke faruwa a Najeriya, Najeriya kaɗai ke faruwa a duniya, musamman inda ake demokradiyya. Yau mai yayi tsada, cikin awa ɗaya a ce kun juya litan mai taken ki an ƙara 500 lokaci guda, amma kuma mai yayi ruguzo a kwana 10, a kwana 14, a kwana 15, ana yawo da hankali an ƙi kawo shi ya sauƙi. Kaga su wa'annan 'yan kasuwan mai ya tabbatar gaskiya gaskiya su kalilan ce, kuma tausayin su ga 'yan ƙasa kalilan ne. Daman nan muka yi wani shiri, muka kiraye kiraye, mun kira ga ita Federal Competition and Consumer yawa menene, Consumer Protection Commission. Kuma abin da ya burge da bacin mun yi wannan program din, sai ga ita kanta wannan hukumar ta hito ta yi magana, ta ce bata yadda irin azabtar da 'yan Najeriya da ake yi ba wa'anda 'yan kasuwar mai suke yi. Yanzu yau ɗin nan Daily Trust ta hiddo da rahoto cewa man gangan man fetur ta duniya ta rigizo ta dawo dala 70.
Amma duk da dala 70 ɗin nan, har yanzu ana sai da mai naira ɗari 1,200 da wajen da wani abu. Kaga wannan ba daidai ba ne. Sanda suke rago wannan sai su riƙa ragewa saboda rainin wayo da rashin jin tsoron Allah, suna ragewa da naira goma goma, da naira biyar biyar, da naira sha biyar biyar. Saboda haka muna fata gwamnatin tarayya daga sai take wannan maganar ta ce za ta sanya ido kuma za ta shiga kafa wando ɗaya da duk wasu 'yan kasuwa da ke azabtar da mu. To ya kamata mu gani a ƙasa mu abin da muke so, kada ya kasancewa shafa labari shuni. Wannan abin da 'yan kasuwa suke mu tsakani ga Allah, kasuwan mai ba su kyauta ma talaka, kuma talaka bai jin daɗi, kuma yana kallo, yana ji, yana kallo, kuma yana saurare. Ba wayo suka yi shi ba, ba ilimi suka yi shi ba, ba 'yan ƙasa ba su yi shi zama ɗan ƙasa ba. Iyaka sun yi su ƙarhin dukiya da arziki da alaƙa da masu madafun iko wanda ba su iya an sama talaka 'yancin shi, amma talaka yana iya an sata 'yancin shi inda ya kamata. Akwai magana zaɓe, akwai magana ƙuri'a, akwai magana tsakanin shi da ubangijin shi, saboda addu'a ma sai talaka ya yi da duk wanda ke zalunta shiga irin wannan. Amma ko shakka babu, wai na ji sun hito suna wata hauragiya cewa wai idan gwamnati ta tursasa su sai sun ƙayyada wai kuɗin mai, za su tsunduma yajin aiki, za su rage gidajen mai. To sun daɗe ba su rage gidajen mai ba, su da a rage gidajen man baki ɗaya, in dai kan magana gaskiya ce. Wannan abu gaskiya ce karara, buɗaɗɗen gaskiya ce.
Amma in suka rufe, baka ganin talaka
Ba komi, talaka ya sha wahala. Daman ba cikin wahala yake ba.
Kamar faɗa ne tsakanin giwaye aka ce wai.
Haka yake dama, ai giwayen sai ciyawa ta shawa, ai daman ciyawan ne mu, ai mun ma wuce ciyawa, kullum cikin wahalar muke. Talakan da bai da wutar lantarki, talakan da bai da ruwan sha, talakan da bai da ilimi, talakan da bai da ingantaccen lahiya, sai ka ce daman wace irin wahala ke wanda dare ne jemage ke ba gani ba, musamman a al'amarin man fetur. Idan dai rage gidan man zai sanya su ta yajin aikin, sannan ita kuma gwamnati ta tashi tsaye domin an san mama yancin Allah ya sanya su rage gidajen man baki ɗaya, tunda an yi kira, an yi roƙo, an yi addu'a cewa ku yi haƙuri. Ka diba yau ɗin nan, yau da za a koma America nan za ta koma yaƙi yanzu yanzu nan, da za ta koma yaƙi, ina tabbatar maka gobe da safe za su mai da shi 1,500 ko 1,600, duk da shi suna da shi cikin gidan mai. Kowa ya san wannan. To ta yaya za a yi saboda sati 2 a mai ya ruguje, amma kun ƙi yadda ku maido ma talaka ƙasa? Gwamnati inda da gaske take, ya kamata ta karya inda babu gaba, ta karya wanda za ta karya domin talaka ya samu ya ji sauƙi.
Dr. Sama'ila, ko da yake ƙaramin ministan man fetur Heineken Lokpobiri ya ce ba wai suna so su yi ƙoƙarin su ƙayyade farashi ba ne tunda an yi bankwana da wannan tsarin, amma dai suna so su ga cewa an sassauta tunda mai yayi sauƙi. Kana ganin gwamnatin da gaske take za ta dage a rage? Kuma su 'yan kasuwan kana ganin idan aka tilasta musu za su iya rufe gidajen mai su haƙura da kasuwancin nan da nuna fushi?
To kafin wannan, shi ministan wa gaya mai gwamnati ba da ƙarfin da za ta kai da farashi? Wa gaya mashi?
Ya ce kamar an yi bankwana da tsarin, ba za ta tilasta sai an ƙayyade farashi ba, amma dai suna so su bi matakai na sa ido.
A tambaye shi Wa ya ban kwana da shi? Ba san abin da suke yi ba ne ba. Abubakar, bai yiwa a ce ana mulkin mutane kamar dabbobi, kamar yadda ɗan ƙasa arzikin da Allah ya ɗan ba ɗan ƙasa yana shan wahala. Gwamnati tana dama za ta yi wannan price. A shi tuni muke magana a price control har yanzu. Kuma in ka je ka duba act ɗin ma'aikatar ciniki ta tarayya, Federal Ministry of Commerce, har yanzu akwai shi, kuma tana da iko har yanzu ta zo ta ce ga abin da za a da abu farashin shi a saida, akwai shi. Kuma duk sai na wannan PPR da an rushe ta ne, wadda Petroleum Product Price Regulatory Agency su rushe ta. Ina ita wannan Consumer Complaint and Protection Commission ba ta nan? Wannan duk aiki mu suke yi wata ka abin da ake daidaito, ake magana da adalci. Adalci shine a aje abu inda yake. Bai yiwuwa mutanen da na tabbata kurin tsuwa ne ba zan ka fara ba. Lokacin da man nan ya tashi, man nan stock ne yana nan wanda suka saya irin shi ne. Nan muka yi magana a makon da ya gabata, akwai wani in so mai sai mai wata 6, na wata 6 Abubakar ya so shi, ba kullum yake so shi ba.
So da yawa suna cewa wai tsohon mai ne a farashin da yake, ya kamata su sayar da shi kada su yi asara.
Yau asara me ce? Mai ai adalci, mai magana adalci muke yi. Kasuwan mai ko makon mu ya wuce ne mai wannan magana, kasuwan man nan ka sada shi inda yake, ka je ka tsada, ka sada tsada, shi ne daidai. Kuma Allah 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 ya jarabci gwamnati da kin gaskiya, saboda Najeriya inda Allah ya sa matatun mu suna aiki, wannan abin da ba a yi ma da a yi shi ba. Abin takaici ne a ce matatu huɗu na ƙasa, muna magana a koda cewa a cewa ba ɗaya mai aiki saboda son zuciyar shugabanni. Ai da ana tatun masu wannan da an karya wannan alƙadarin su. Yanzu su zuwan ɗan kutu ne aka samu sauƙi, aka samu sauƙi ma abin suke da ba dan gwatan nan ko za su yi karya inda ba gaba sai a
A wata hira da muka yi da shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar mai ta Najeriya reshen jihar Katsina, ya ɗora alhakin tsadan man ga 'yan kasuwa irin su Dangote. Ya ce a lokacin da man ya ƙara kuɗi, cikin sati ɗaya suka ƙara wajen 500 da wani abu, amma yanzu man ya yi sauƙi sun kuma ƙi ragewa, tunda su ne ake sayar mawa, suna zuwa su sayar wa jama'a.
Kishiya ce suke je ba haushi, wanda shi da competitor kishiya sai suke. Amma ai yanzu na ga shi ministan, minista ne ko ake magana, ya ce an ƙara ba da license na shigo da mai importation, kuma an shigo man da man da yawa. Ina tabbatar ma cewa man da ake shigowa da shi ana saidawa ya fi man da ake sayar Dangote. Su abu da ba sai da ba Abubakar, 'yan Najeriya masu cuta ta hanyar fetur shine kullun da mai na hannunsu, sai so shi ƙasashen waje su zo sai da yanzu ga dama. Yan magana su ce a so shi ƙasashen waje. To yanzu Dangote da ya zo matatan mai, me zai hana su cikin arzikin da Allah ya masu su ma a ba su dama su zo su yi matatan mai in ana son kasa? Kuma su tabbata cewa wannan azabtar da suke ɗan ƙasa ɗan ƙasar Najeriya wata ka ba su samu mata riba, saboda zalunci suke yi. Kuma wallahi Allah ce shi ya hana zalunci akan shi, saboda haka ya hana shi tsakanin bayan shi. Saboda haka duk wanda ya zalunci, ko da kan na kasuwancin da ake gani ba kana al'amari ba ne ba. Saboda haka muna kira ɗan kasuwan nan, musamman musulmai da ake gani nan wurin, sai tsoron Allah. Saboda ni ban tunanin akwai wani ɗan kasuwa kai yanzu da wuya haka ma wai ta tanka ta shigo da mai, za ka ta shigo da mai, da haka tanka ta shigo da mai. Yanzu in ta shigo sai a dai ba shigo da mai ba, saboda misa da ma. Saboda haka muna kira gare su, ba sai an karo rana ba, ba mu so a sa zaren ka sa zaren kawai dai su ba kansa magana sai abin da ke daidai. Idan mai ya faɗi, sai da mai ya faɗi. Mu in ƙasa mun yadda kan adalci, in mai ya tashi a sai da shi kan ya tashi, shi ne adalci. Allah ya sa su ji kuma Allah ya sa su kiyaye.
Dr. Kabir Ɗaki, duk menene kake ganin ya jawo wannan an samu karyewa ko rikici na tattalin arziki a duniya, sai rana ɗaya ya shafi 'yan Najeriya, sai kuma a daɗe kuma ba a murmure ba?
Wato ɗan tsuntsu, da rashin adalci ne. Duka abin da ake a Najeriya duka ba wani adalci ciki.
Ta wani fanni? Ta fannin man ko ta Kasuwancin man?
Kowane fanni. Yanzu dai muna magana fannin mai da fannin kasuwanci, duka cuta ce, babu adalci. Allah ya ji kan Malam Umaru Musa Yar'adua. Lokacin da ya zo ya hau mulki ya ga ana wannan fitinar, me ya yi? Ai wannan gidajen mai na NNPC aka yi su ko ina, mega stations ko aka yi su, 'yan kasuwar suna ji suna gani, dole kuɗin mai ya zama stabilized.
Mega.
Ka gane? So a yanzu haka gwamnati ikon Allah ce. Yanzu haka idan gwamnati tana so a yi irin wannan abin, za ta sa duka a yi gidajen mai wayannan, a ƙara inganta mega stations ɗin, sannan kuma a sa task force.
Amma ai an kasuwantar da NNPC, wa zai yi to?
Duk da an kasuwantar da NNPC, ai ba gaba ɗaya aka kasuwantar da ita ba, gwamnati tana da hannun jari ciki. Ka gane? Sannan kuma ko ba ta da hannun jari ciki, duk kasuwancin da ake yi da NNPCL din ai na gwamnatin Najeriya ne. Ko ba na gwamnatin Najeriya ba ne? So tana iya sa a yi wannan abun, a yi mega stations, a yi stabilizing mai, a yi creating task force. Ka gane? Wanda za su riƙa zagayawa su tabbatar da ana saida shi a wannan mega stations din. Za ka ga 'yan kasuwa sun shiga taitayin su, sun yi stabilizing din shi, sun maido shi daidai yadda gwamnati take so a saida. Sannan kuma idan gwamnati ba za ta iya yin wannan abun ba, kaga Dangote, ina ba da shawara, Dangote yana iya yin gidajen mai a cikin Najeriya katakaf katakaf, ya gina gidan mai kowace kusa na Najeriya, ya stabilizing man shi. Amma duk da yana fuskantar tarnaƙi wajen wayannan macutan, ka fahimce ni, sai ya zama na cewa wayannan mu talaka mun zaɓi mutane, especially members na House of Representatives.
Amma a
House of Representatives, majalisar wakilai da sanatoci, idan muka zaɓi mutanen kirki waɗanda za su hana, misali idan Dangote ne zai wannan abun, su hana su dogi, dole sai ya yi waɗannan abubuwan don talakawa su karu, shine za mu samu sauƙi. Amma ma dama aka ce maka House of Representative members ɗinmu da senators ɗinmu, ka gane, suna ɗaya daga cikin key jigajigan da suke sa economy ɗinmu ya kyau ko kuma economy ɗinmu ya lalace. Shine gaskiyar magana.
Kwanakin baya an ga Dangoten yana yunkurin kawo motocin da za su yi dakon mai kyauta. Sai kuma aka ji shiru. Irin wannan yunkurin baka ganin watakila ko ya zo sai kuma a ga wani cikas ya dakatar da shi?
To ai shi yasa muke son ya zama na mu talaka mu zaɓi wato wakilai na ƙwarai, wanda idan ya taso da irin wannan yunkurin, wanda za su danne shi, su kuma su daka musu tsawa, ya zama na cewa ba iya danne shi a ɓata tsarin da yunkurin da ya taho da shi. Shine gaskiyar magana.
Akwai masu ganin an yi matatan mai ta Kaduna dama don Arewa ta samu mai cikin sauƙi, kuma har yanzu gwamnoni 19 na Arewa, 'yan majalisun dokoki da tawon Arewa ba mai magana a kanta. Da watakila an samu sauƙin wannan, me zaka ce?
Abin da zan ce, abin bai dame su ba, saboda su duk wannan wahalar man da ake, ba wai maganar gwamna ba, dan cikin wanda yake very close da gwamna bai jin tsadan mai. Su ne zaka ga sun zama Ni ban ce ma SA ba, wanda dai suke gab gab da gwamna, ka gane dan tsuntsu, su ne zaka ga idan suka je gidan mai, zaka ga kallon sa ake, saboda cewa suke a cika tanki.
SA kake so ka ce?
Yanzu ƙofar Gabana aka yi, gabana aka yi, dan tsuntsu, kawai cewa a cika tanki, yana ta zare ido.
An yi a gaban
Shi ai gab yake da gwamnati, ka gane? Su ne kadai ba su ji, to balle gwamnoni. Shi yasa kake ganin ba su damu ba. Kuma ya kamata talakawa, especially waɗannan ƙungiyoyinmu na fararen hula, su fito su yi ma gwamnonin arewa magana kan wannan magana man fetur din. Mu idan ba za mu a tada wa'ancan ba, a tada ta Kaduna mana, ka gane? Kuma ba ma magana Kaduna ba, yanzu nan Kolmani wannan a Bauchi fa akwai mai, su kama a fiddo shi, mutanenmu za su samu aikin yi. Sannan daga nan wurin ana iya gina har matata, ana iya gina a Bauchi ko North Eastern Nigeria, tunda an samu abun nan, ka gane? So abun ba abun da ake cewa political will. Prof, ya sunan political will da Hausa?
Kyakkyawan niyya daga
Babu kyakkyawan niyya a tare da waɗanda ya kamata su yi abin. Amma da akwai kyakkyawan niyya kuma suna kallon arewa kamar irin kallon da Hassan Usman Katsina, Allah ya gafarta mashi, yake mata, yake ma arewa, da irin kallon da Sardauna ya mata, da irin kallon da Tafawa Balewa ya mata, da irin kallon da Malam Umaru Musa Yar'adua ya yi mata, Allah ya gafarta mashi, wallahi tallahi da ina tabbatar maka an samu sauƙi sosai, ba ma a arewa ba kwadai, har Najeriya. Allah shi ba mu dacewa.
To masu kallo da sauraron mu, da haka muka kawo ƙarshen shirin Gamzaki a wannan ranar. To a madadin waɗanda kuka ji muryoyinsu, Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki, malami da ke koyar da kimiyyar siyasa a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina, Farfesa Muktar Alkasim, malami da ke koyar da aikin jarida a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria a jihar Kaduna, Najeriya, sai kuma Dr. Sama'ila Balarabe, malami da ke koyar da aikin jarida a Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Hassan Usman Katsina. Kada ku manta, za ku iya sake zuwa shafin YouTube da kuma Facebook na Alfijir Radio domin sake kallon cikakken wannan shirin. Ni ne Abubakar Salihu Dan Sunsu da na gabatar. Nake ban kwana da ku sai an jima.